Sunana Salihu Adamu, mai kasuwanci a cikin Central Market Kaduna.
To, ya yanayin kasuwanci yake?
Kasuwanci gaskiya yanzu da ƙananan da matsakaitan 'yan kasuwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mu kanmu 'yan kasuwa muna cikin wani irin matsaloli in dai ƙanana ne a halin yanzu, saboda yanayin yadda ake samun koma baya a kasuwancin. Jarin shi kusan kullum yana komawa baya ne saboda rashin turnover na yanayin hada-hadan siyan kayan da kuma yanayin yadda kayan suke ta tashi kullum ba dare ba rana. A nan ba zan iya cewa ga ainihin takamaiman abin da yake haifar da wannan ba, illa dai mafi yawa dai akan ta'allaƙa shi wai akan dala. So kuma in ka duba sai ka ga hatta abubuwan da ba su shafi dalan ba, sai kuma ka ga ana tafi da shi ana maganan dala. Shi ne mun kasa ganewa. Ai yanzu kamar yanzu abin da nake sayarwa a shagona, misali bari in bada misalin abu ɗaya, indomie. Indomie a jiya mun tashi wadda na kwana da ita a shagona ina sayarwa 11,000, amma zuwa da yamma tawa ta ƙare, na je sayowa ana kiran wai indomie 17,500 sari, wanda za a ba sari. Shin ina za mu je? Mu kanmu 'yan kasuwan muna samun matsala, muna samun damuwa akan wannan. Ka sayar da abunka 11,000, ka je ka sayo 17,500, shin ina kai kanka ba gaba kai ba.
To, ana samun al'umma suna shigowa kasuwan domin su sayi?
Gaskiya akwai ƙarancin hakan yanzu. Sana'o'insu, ko kuma in ce in masu albashi ne, albashin ba ƙaruwa ya ba, kuma ga hauhawar farashi. Abin da kake saye guda biyar ya koma ya zama guda ɗaya ma za ka iya saye ko biyu, sai ma ka daure.
To, a ƙarshe meye kiranka musamman ga gwamnati don ganin cewa ta sassauƙawa mutane?
A kirana ga hukuma, mahukunta wanda al'amuran jagoranci yake hannunsu, dubi Allah su taimaka su bi duk wasu matakai da hanyoyi da ya kamata wanda za a duba na a tausaya ma talakan Najeriya, domin gaskiya talaka yanzu a Najeriya yana cikin wani hali na ha'ula'i. Gaskiya ya kamata gwamnati ta gaggawan bin hanyoyin ɗaukan matakin da za a gyara wannan al'amura su saisaita don talaka ya samu sauƙin rayuwa.